Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 10 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Kuma yau za mu yi majalisi na 10 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kariya da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 12 insha Allah. Kafin nan bari mu amsa tambayoyi da jiya ba mu amsa ba. Tambaya ta farko wani ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai mai albarka. Allah ya ji kan hajiya." A tambaya ta ita ce, ina da abin ta bashin azumin shekara 2, tana da ciki, ba lallai ta iya na ba shi ma kaga shekara 3 kenan, kusan azumi 90. Malam, tambaya shine, za ta iya ciyarwa saboda yawan azumin, ko dole sai ta rama azumin, ko kuma za a iya taya ramawa? Allah ya saka. Yana faruwa amma ciki shine hukuncin mara lafiya. Faman kana wanda yake mara lafiya, yake akan tafiya ko ba shi da lafiya, to yayi ranko a waɗansu kwanaki na daban. Da kuma faɗin Allahu alaihi wasallam a hadisin hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne wanda yake hadimin Anas ibn Malik, shi ma ansari a kabilarsa Al-Ka'abi. Sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wato matafiyi a rabin sallah da kuma azumi, kuma ya ajiye ma, ya sarayar ma wato a mara lafiya, ya sarayar ma a mace mai shayarwa da kuma mace mai ciki, ya sarayar musu da azumi. Ya ce anil musafir as-sawm wa anil hubla wal murdi nasa'i. Allah ya azumi da shi da mai ciki da mai shayar azumi da aka ajiye ma mara lafiya kan ke ba a tsammanin zai iya yin azumi nan gaba har ya bar duniya, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda kuma suke shan wahalar yinsa to sai su fidiya ta ciyar da miskini. Ibn Abbas ya ce huwa shaykhul kabir wal mar'atul ajuz, su ne wato tsoho dattijo da mace wadda take tsohuwa ba za su iya yin azumi ba. Yanzu wanda yake ya riga ya tsufa ba zai iya azumi ba, ana tsammanin nan gaba zai samu ƙarfin da zai yi azumi? In ya jira ƙara shekaru sai dai ƙara rauni. To shine kuma malamai suka ba da wannan hukuncin ga wanda yake rashin lafiyar ladhi la yurja, lafiyar da ba a ƙaunar zai warke daga wannan. Kuma anan ana komawa ya zuwa ga maganar likitoci, likitocin kuma ana ƙaddamar da waɗanda suke amintattu. Amma kamar yadda ya zo a cikin wannan tambaya, ita wannan ya tamu wadda take da wannan larura za ta ƙidaya kwanakin azumin da yake kanta. In ta samu ƙarfi Ba ta da ciki, ba ta shayarwa, ko kuma ko da tana shayarwar za ta iya rama azumi, kamar in ta kai lokacin da yake akwai sanyi, kamar irin cikin watan July, watan August, lokacin da ake yawan ruwa, da September ma yanzu, ko kuma cikin lokacin sanyi irin cikin November, cikin December da January, lokacin da wuni ba tsawo gare shi ba, kuma rana ba zafi gare ta ba, sai ta rama azumin. Duk yawan wannan ba zai hana ya zamanto kan cewa an rama ba, domin ko da za ta daure a kowane mako ta yi azumi sau ɗaya, in aka cire azumin watan Ramadan, aka cire kuma watakila kwanakin sallah, kaga za a cire sati 5 a cikin sati 52, tana da sati 47. Kaga a cikin shekara ta yi azumi 47, sau ɗaya a kowane mako. In ma kuma ma wannan zai zamanto tsanani a gare ta, sai ta yi sau uku a cikin wata: a goman farko sau ɗaya, a goman tsakiya sau ɗaya, a goman ƙarshe sau ɗaya, har ta samu ta gama. Domin ita ibada akwai ita mashakka, wahalar ibada, akwai wadda take lizimtar ibada, ba ta rabuwa da ita. To ita wannan ba a sauke ta, ba a sauke wannan mashakka ɗin, kamar mashakkar da ke cikin tashi da asuba a yi sallah. Kaga wannan akwai mashakka. Bacci sauƙi ne, tashi a yi sallah da asuba wahala ce, amma wannan wahala ba a sauke ta. Ba a cewa saboda kai wato ka saba, kai in ba kai bacci ba, ba za ka samu rayuwa yadda kake so ba, za ka samu nishaɗi yadda kake so ba, a ce to rukusa ta zo, ai addinin Allah mai sauƙi ne, kai ka daina yin sallar asuba da sassafe, lokacin da duk ka tashi sai kai sallar asuba. Kaga ba za a taɓa faɗar wannan ba. To akwai mashakka wadda ba ta rabuwa da ibada. To ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya duba ya ga mashakkar shi ita ta waɗanda suke azumi a cikin kwanakin Ramadan yayin da suke da ciki, tunda kwanakin iyakantattu ne, sai aka sauƙaƙe musu su yi a wani lokaci daban, ba sai sun ɗauki wannan wahalar ta yi a cikin watan Ramadan ba. Amma ba wai a ce gabaki ɗaya a sauke musu wannan wahalar ibadar gabaki ɗaya ba, bayan kuma wato za su iya yi, domin in dai mutum zai iya yi, zai iya yin ibada, to ba a sarayar da ita gabarinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Ba za ta ƙara da ciyarwa ba. Duk wanda wato uzuri ya hana shi ramuwa, ko wani Ramadan ɗin ya zo ya sake zuwa, in dai da uzuri, ramawa kawai zai yi, ba zai ciyar ba. Wanda yake zamanto ya yi sake bai rama ba har wani Ramadan ɗin ya zo, bayan kuma ba shi da uzuri, to wannan shine a mazhabar Imam Malik, idan zai rama azumi, in ya tashi ramuwar, tare da kowace rana da zai rama zai ciyar, zai ciyar. Kuma shi ma wannan a bisa sahihin magana hatta a mazhabar ta fuskar istihbabi ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne, sai dai ta fuskar soyarwa aka yi a gare shi saboda sake da yayi. Kuma shi ma Malik rahmatullahi alai ya gina wannan akan fatawar Abdullahi bin Umar ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran mazahib duk akan koda yayi sake kawai ya rama rana ɗaya, ba su ce sai ya ciyar tare da ramuwa ba. An fahimci lokacin da ake ciyarwar ko? Sai idan mutum yana da wato ba shi da hanzari. Amma kamar wadda take tana da ciki, ta sha azumi, bayan Ramadan ya wuce ta kama shayarwa, har Ramadan ya kewayo, ta kasa rama wancan azumin saboda yanayin shayarwa, tana da uzuri ko ba ta da uzuri? Tana da uzuri. To saboda haka wannan tashi ramuwa kawai za ta yi, ba za ta ciyar ba. Amma wadda take ta sha azumi saboda shayarwa, ta yaye ɗanta, ta koma ta ci gaba da harkokinta, amma ta yi sake, ba ta rama ba, ba ta rama waɗannan kwanaki da ta sha a cikin Ramadan ba har wani Ramadan ɗin ya zo, to wannan shine mafiya yawan malamai suka ce ramuwar kawai za ta yi. Amma a mazhabar Malik, tare da ramuwar ga kowace rana ta ciyar da miskini ɗaya rabin sa'i, wato mudu 2, ko kuma abinci, wato abinci guda ɗaya, mil ɗaya, wato abinci guda ɗaya, ko abincin rana ko abincin dare na mutum ɗaya, ga kowane rana mutum ɗaya.
Abincin za a iya dafawa irin abincin da yake na al'ada, an san abinci ne a ba mu mutum. Amma mafi abin da ya fi, abin da yawanci abin da malamai suke faɗa kuma yawanci dukkansu akan mazahib a kansa suke, shine a ba da mudu 2 na abinci, wato ɗanyen abinci. Amma zancen gaskiya, Anas ibn Malik shi yana ciyarwar da a dafa abinci, sai ya yi wato a yi romo na nama da a kawo gurasa a jefa a cikin roman, sannan a tara mutane, ya tara mutane 30 ya ce su ci su ƙoshi. Ba ga wannan ya fi sauƙi ga miskini. In aka baka a ɗanye, aka baka mudu 2 na masara, kaga sai ka je ka nemi ɓarzi, sai ka je ka nemi abun haɗi, sai ka yi mata hidima. To shi yasa ɗin wato a bada abincin da kawai ci za a yi shine yafi, musamman a bisa la'akari da irin zamanin da muke ciki. To sai na'am, ba a tayawa wajen rama azumi. Ai da nace za ta rama ne, ai shikenan, kaga babu zancen tayawa. Ballantana kuma in ma bata rama ba, shi azumi ba a taya mutum wajen yin sa, sai a hali ɗaya ne kawai, shine yayin da yake akwai azumi na bakance da mutum yayi. To shine wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da cewa man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu akwai azumi a kansa, to asibansa sai su rama masa wannan azumin. A wannan hadisin shine Malik shi ya ɗauke shi akan wato masu azumin bakance, ba azumin farilla kamar na Ramadan ba. Wanda ya mutu da azumin Ramadan a kansa, wannan idan babu wani sake a kansa ba dole ne sai ya rama ba, tunda bai samu damar ramuwa ba. Kamar wanda yake da azumi kamar irin wannan ɗin azumi 90, amma bai sami lafiya da ƙarfin da zai iya rama azumin ba. To wannan ko ajali ya zo babu komai, domin abin da yake kansa wajibun muwassa, wajibi ne mai yalwan lokaci, ba wajibun mudayyaq ba, wajibi wanda aka takura lokacinsa. Wajibi wanda yake muwassa, wanda aka yalwata lokacinsa, idan mutum ajali ya zo masa yana cikin wannan, ba bai zamanto cewa ya saba ma Allah ba. A wancan wanda yake kwance ɗin can ya tashi, ba ladabi ba ne a cikin wanda yake kwance ga can da Allah ya tashi. Tashi ba ladabi ba ne, a Ƙur'ani ne a gabanmu. Ba ni ba, yauwa gashi can wanda na gani.
Suna da yawa yau.
A'a, ba ya tashi tsaye ba, ban ce ya tashi tsaye ba. Ni ban ce ya tashi tsaye ba. Cewa ne ya zauna saboda Alƙur'ani. Na'am. Sannan sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya da tsawon rai mai albarka, amin. Malam, idan ana sallah, idan mutum ya zo yin karatun sura bayan Fatiha, zai yi bismillah ne ko kuma isti'aza zai yi? Idan ana sallah, sawa'un liman ko a mamu, in a sallah da ake asirtawa ne ko mai yin sallah shi shi kadai, bayan karatun Fatiha idan zai yi karatun sura zai buɗe da bismillah, saboda bismillah an kawo ta tana zamantowa fasila tsakanin sura da sura. To tunda ka gama karatun Fatiha zaka shiga wata surar, to sai kai bismillah. Sai dai bismillar a asirce zaka yi, domin ba a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana bismillah a cikin karatun sallah ba. Amma isti'aza ana yin ta ne a farkon sallah, a farkon sallah kawai, a bisa zaɓin waɗansu malamai. Waɗansu malamai, kamar yadda yake mazhabar, kamar yadda yake ƙauli a mazhabar Shafi'iyya, a kowace raka'a sai ka buɗe da isti'aza da basmala, sai ka buɗe, sai ka yi isti'aza kuma ka yi basmala. Amma kuma waɗansu riwayoyin waɗansu hadisai kamar sun yi nuni ga haka, kamar yadda a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya nuni gare shi a cikin sifatu sala, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda yake a zahirin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Na yin isti'aza a raka'a bayan du'a'ul istiftah a raka'a farko ne kawai. A raka'a farko za ka yi isti'aza, sannan ba za ka sake yi ba, kuma ba za ka sake yin ta ba yayin karatun sura ko in ka sake wata raka'a. Ya ce idan a tsakiyar sura ne ba farko ba, wanne aka fi so a yi, bismillah ko isti'aza? Ko a tsakiyar sura ne ka buɗe da basmala da bismillah, amma isti'aza ba mahallinta ba ne. Isti'aza wajen buɗe karatu ne. Saboda haka idan ka gama karatun Fatiha sai ka yi bismillah, sawa'un surar da za ka karanta daga farko ne ko daga tsakiya, sai dai idan Bara'a za ka karanta, Suratu Tauba, in daga farkonta ne to ba za ka yi bismillah ba, kamar yadda yake ya tabbata a cikin sunna, kuma abin da ƙurra'u suke a kai kenan. Sannan ya ce, malam, ta yaya mutum zai yaƙi waswasi? Akwai wata addu'a ko wani abu da mutum ya kamata ya yi? Eh, waswasi ta hanya biyu ne ake yaƙarsa: ambaton Allah da kuma jefar, watsar da shi. Ka watsar da waswasi ɗin, bi ma'ana kada ka waiwaye shi, ka yaƙi da zuciyarka wajen rashin kula shi, domin daga shaiɗan yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa wulaƙanta shaiɗan ne. Bi ma'ana wajen sujudu sahwi, idan kai sujudu sahwi, ya ce in kana shakka waswasi ko wato waswasi ya zo maka, bi ma'ana wato raka'a uku ne ko raka'a huɗu ne, to ka gina akan yaƙini, ka ɗauka raka'a uku ne, sannan ka yi sujada bayan sallama. To idan ka riga ka sallaci, in dama raka'a, idan ka yi raka'a huɗu, to wannan raka'a biyun da kai sai su zamanto kamar shafa'i ne, ba ta mayar maka da sallar taka ta zamanto wuturi ba. Idan kwa dama raka'a uku ce, saboda haka ka yi ta raka'a huɗu cikakkiya, to wannan sujadar biyu da ka yi wulaƙanta shaiɗan ne, ka yi maganinsa. Domin zai sanya, shaiɗan zai zo maka ta babin waswasi, ya sanya ka kai ta maimaita ibada saboda shakka da waswasi ka, har ya sanya ka, domin ka ga sallar azahar ka kayi wajen minti 30 kana sallar azahar haka, ko alwala da za ka yi ta cikin minti 2, ka ga sai ka yi wajen rabin awa kana alwala, ka yi ka koma, ka yi ka koma. To wa ta shaiɗan, domin abin da yake nema ya samu ba shi ne a neman tsarin Allah. Akwai daga cikin malamai littafin da Sheikh Uthman yana yawa yana cewa wanda waswasi ya dami al-khallaq in yasha subhanal malik al-khallaq wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma 'ala Allah bi aziz. Yace yin wannan yana bi idnillahi yana tafi da waswasi ga mai yinsa, mai yinsa. Na'am. Idan a cikin sallah waswasi, in a cikin sallah ne kai sujudu sahwi ka watsar da shi. Amma wanda ya, wannan ana maganar wanda waswasi ya aure shi, kullum yana cikin waswasi, yayi a wajen alwala, yayi a wajen wanka, yayi a wajen na sharrin shaiɗan da cuta. Komai wanke-wanken da ta yi, ya sauka, tana kyautata zaton daga banɗaki ya fito. Saboda haka wataƙila wannan zai kawo musu kwalara a jiki. Ta wanke, ta wanke, ta wanke, tana wa sai sake suwaranta mata haka. Haka za ta yi ta yi. Shi ne ake cewa obsessive syndrome. To shaiɗan ne yake iza wannan, kuma rashin lafiya ce. Saboda haka mutum ya nemi maganinsa ta hanyar watsar da shi da kuma yin addu'a.
Idan kuma babu laifi ya nemi maganinsa wajen likitoci, domin shi wannan shi obsessive syndrome ɗin yana da treatment, yana abin da yake sanya ƙwaƙwalwa take yawan irin wannan tunani. Saboda haka babu laifi, duk wata cuta Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata magani, illa tsufa da mutuwa.
Hadisin da kawo man mata fa alaihi sawm sama anhu, su wanda za su rama mishi azumi yan uba ne ko kuma?
Wanda yake yana da azumin bakance da asibansa za su rama masa azumi. Shi yasa ai nace asibai, na fassara waliyuhu da asibai. Al'asaba su ne ‘yan uwa ta dangin uba waɗanda suke gadansa da asibci, wanda idan aka raba dukiya ga masu farali, sauran dukiyar suke kwashewa su raba. Su ne ‘ya'ya, wato su ne ‘ya'ya maza da mata, da kuma ‘yan uwa, da mahaifi shi ma asibi ne, da ‘yan uwa maza da mata waɗanda suke shaƙiƙai ko li'abbai ba li'ummai ba, da ‘ya'yan ‘yan uwa, da ‘yan uwan uba, da ‘ya'yan ‘yan uwan uba, wa haka za dai waɗanda suke suna da yawa asibai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا أزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, bal ajibta wa yaskharun. Bari da kake musu, domin ba ansawa za su. Ajibta, kayi mamaki, wa yaskharun, ga su suna yin isgilanci. Wato Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna? Sai ya ce to bari ma wannan magana, domin za su amsa maka da gaskiya ba. Ajibta, kayi mamaki ta wasu da suke maka tare da bayyanar dalilai ya bayyana a gare su cewa Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne tar manya-manyan halittu kamar sammai da ƙasai da duwar watsu da sauran manyan halittun Allah. To wanda yake da iko akan yin abin da yake shine mafi tsanani, mafi girma, mafi wuya, ai yin abin da yake bai kai shi ba, kamar tayar da ɗan adam bayan ya mutu, yin abin da yake koma bayansa a ƙarfi da tsanani, wannan shine mafi sauƙi a cikin sarihul aql, a cikin hankali wanda yake bayyananne. Duk wanda yake da iko akan abin da yake, akan yin abin da yake babba, ikonsa akan abin da yake ƙarami, wannan tabbatacce ne. Domin yayin da ya sami iko akan yin babba, ƙarami min babi aula.
To don haka abin mamaki ne, sun tabbatar da ikon Allah akan yin abubuwa waɗanda suke manya-manya, amma kuma suna inkarin cewar Allah zai abin da yake koma bayan wannan, shine rayar da halitta bayan mutuwarsu, bayan shi ya soma halittar yayin da suke babu su, ya zo da su daga zero, daga sifir, suka zamanto wani abu. Da sun zamanto lam yakun shay'an mazkura, bai zamanto abin ambato ba, aka samar da shi. To dawo da shi, ai wannan shine yafi sauƙi. Dawo da shi shine yafi sauƙi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda yake farin halitta sannan ya dawo da shi, kuma wannan shine mafi sauƙi a gare shi, shine mai sauƙi a gare shi. To wannan wato abin a yi mamaki ne, domin manzon Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin suratul Ra'ad: wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Idan kana mamaki, to mamaki shine faɗin su, yanzu mun kasance, idan mun kasance turbaya, yanzu za mu zamanto a cikin halitta sabuwa. Wannan shine yafi ban mamaki, ba kai mamakin ƙaryatawarsu ba, kai mamakin wannan faɗar da suke yi, domin dukkan dalilai sun bayyana akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isa matuƙarsa wajen bayani, amma duk da haka suke ƙaryatawa. Saboda haka abin ya zamanto abin mamaki, har Allah ya tabbatar ya ce kana mamaki, alhali su kuma suna yin izgilanci. Su sun kai ƙoƙolin inkari, domin ƙoluwar inkari shine izgili. Izgili, yin izgili, yi ma mutum ba'a, wato raini da nuna cewar shi wato ba mai rinjayayyen tunani ba ne, bayan wanda yake yin wannan shine mai raunin tunani. Wannan shine isa matuƙa wajen inkari. Wato abun mamaki, kana mamaki, amma su kuma gashi suna yin izgili da kai. Al'adar kafirci shine yin izgili, domin wannan nau'i ne wanda yake wato yake ɓatanci ga mai kira ya zuwa ga Allah, domin tare da tunaninsa da rinjayen tunaninsa an mayar da shi kamar mai raunin tunani yayin da ake izgili da shi. Don haka ya zamanto wato uslubi ne na yaƙi da gaskiya, mummunan uslubi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake yawan maimaita shi da inkarinsa. Wata ƙira'ar ita ce ƙira'ar Hamza da Alkisa'i, sun karanta bala ajibta ɗinnan, sun karanta shi da dhamma, bala ajibtu, bari ni na yi mamaki, danganta yin mamakin ya zuwa ga Allah jalla wa'ala. To wannan ya ƙira'a ce tabbatacciya mutawatira, ba ƙira'a ce shadda ba, kuma ta tabbata daga waɗansu daga cikin sahabbai da isnadi, kamar su Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Abdullahi bin Mas'ud, duk sun karanta, an ruwaito sun karanta da wannan ƙira'a bal ajibtu. Allah yana cewa nayi mamaki. To mamaki ga Allah ba a nan kawai ya zo ba, kuma sifa ce ta aikin Allah, kuma in ya tabbata ga Allah jalla wa'ala, ana tabbatar da shi a bisa muradin Allah. Mamaki ga Allah ba daidai yake da mamaki da mutane suke yi ba, domin mutane in suka yi mamaki, suna mamaki ne akan bayyana wani abu wanda sun jahilce shi, sai abin ya ba su mamaki. Amma mamaki babu abin da zai zamanto Allah ya jahilce shi. Jahilci korarre ne ga Allah, Allah ya san komai. Amma yin mamaki ga Allah shine girmama, wato laziminsa, abin da yake lizimtawa girmama al'amarin a wajen Allah, abu ne wanda yake mai girma a wajen Allah. To wannan yana tabbatuwa ga Allah jalla wa'ala a bisa yadda ya dace da kamalar sifofinsa, sifarsa ta ilimi da sifarsa ta jin girma. Saboda haka in yayi mamaki, ba irin namu mamakin bane. Kuma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin inna Allah la ya'jabu min qaumin yadkhuluna aljannata ala salasil. Allah yana mamakin mutane Da ake shigar da su aljanna a ɗaure a cikin ankwa, wato jan su ake da ƙarfi a kai su aljanna. Wannan kinaya ne na halinsu a duniya, cewa da ƙarfi da yaji aka ja su cikin addinin musulunci. Shine Allah yake mamakin, wato wai Allah yana mamakin shigar su aljanna a cikin ankwa, aljannar da ya kamata a tafi cikinta a guje, amma su da ƙarfi aka ja su, a ɗaɗɗaure aka ja su aka kai su ga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana mamakin wannan. Haka zalika wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida wajen matansa. Kuna da wani abu da za a ba mu bako, za a ba mu baki na? Suka ce ba mu da komai ya Rasulullah. Sai ya zo ya fito ya ce masahabbai, akwai wanda zai ɗauki nauyin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji kansa? Sai wani mutum daga cikin al'ansar ya ce shi zai yi. Sai ya tafi gida da su. Yana zuwa ya ce ma matarsa, to ya ummu fulan, ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kike da shi? Ta ce ba ni da komai sai abincin yara. Sai ce kawo musu, sannan ki yi ƙoƙari ki ɗauke hankalin yaran, ki sanya su su yi bacci, wato da dabara irin kun san yadda ake sa yaro ya yi bacci, ki sanya su su yi bacci domin baƙin kar su ji suna kuka, su gane cewa wato ba abincin yara aka ɗauko aka ba su, don su sake su ci. Suka ci abincinsu har gari ya waye. Da suka je da gari ya sai manzon Allah sallallahu alaihi wallahu min sani bi dhayfaykuma ka aikata da bakin nan naku su biyu a cikin wato a daren jiya. To kaga wannan duk ishara ne zuwa ga girmama ladan. Saboda haka wannan shine taujihin wannan qira'a. Sannan Allah ta'ala ya ce wa idza ake musu wa'azi da wani abin da za a janyo hankalinsu, tsoratarwa da tunatarwa, la ya saboda bujirewarsu da taurin kansu da tsaurin kansu. In an gaya musu, wato idan aka gaya musu hujjoji, ba sa yarda da hujjojin. Kamar irin wannan a gaya musu cewar la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, halittar sammai da ƙasa tafi girma bisa halittar mutane. To wannan ayar sai su bijire, ba za su karɓi wa'azin ba, ba za su karɓa ba. Suka ce eh mun ji amma ba za mu bi ba. Ba yadda za ka yi da mutumin da ya haka. Kuma akwai mutane wanda haka suke, za su ga gaskiyar, sun san haka ɗin ce, amma ba za su yi ba. To haka ɗabi'ar su yake. Wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun, idan suka ga aya wato da take nuni akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar wahayin da ya zo da shi, yastaskhirun, sai su isa matuƙa wajen yin izgili. Al-istishar ya wato mubalaga ne na as-sukhriya, shine ya zo da sigar istif'al. Yastaskhirun ay su isa matuƙa wajen yin izgili da wannan. Wato maimakon aya ta sanya su su yi tunani su ce ba mai iko akan yin wannan sai wanda yake da taimakon Allah a bayansa. Domin ita mu'jiza, ayar manzanni, manzo yana cewa wannan dalili ne akan cewa da gaske nake daga Allah, in kuma ba daga Allah nake ba, wannan abin ba zai yiwu ba. Kamar ketawar wata, suna ganin ketawar wata amma ba su imani ba. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan suka ga aya sai su bijire, su kau da kai, su ce wannan sihiri ne mai ƙarfi. To wannan ita ce ɗabi'ar kafirai waɗanda su dama al'ina, taurin kai da bijirewa shine a cikin zukatansu. To kun ga wato aya ta bayyana, sun yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi musu wa'azi, ya bayyana musu ayoyi, suka ƙi karɓan wa'azin. Ya zo musu da mu'jiza, suka gani, sai suka mayar da ita abin wasa, sai suka mayar da ita abin izgili. Da suka mayar da ita abin izgili, suka rinka cewa wa qalu in hadha illa sihrun mubin.
Suka ce wannan ba komai ba ne face sihiri bayyananne. Wato maimakon su ga menene a cikin wannan, tunda akwai bambanci tsakanin sihiri da mu'jiza. Da mu'jiza da sihiri duk suna zuwa da abin da ya saba al'ada, duk suna daga cikin khawariqul ada. Da sihiri da mu'jiza sa daga cikin abin da yake sabanin al'ada. Kamar masu sihirin Fir'auna suka jefa sandunansu, sai sandunan nasu suka koma macizai. Ko? Kaga wannan ya saba al'ada, sanda mara rai amma ya zamanto maciji yana motsi, yana motsi kuma yana tsoratar da mutane daga motsinsa. Annabi Musa da ya zo da nasa sandan ya sanya ya jefa shi, sai suka ce a su mutanen Fir'auna sai suka ce wannan sihiri ne. Amma su masu sihiri da suka gani sun san cewa wannan abin ba sihiri ba ne, saboda sun san sihiri ƙarya ne. Amma abin da Annabi Musa ya yi da abin da sandansa ya zo yana haɗiye macizan da suka yi, sun san cewa wannan al'amarin ba daga sihiri ba ne, wanda su gwanaye ne a cikin sihiri. Sai suka san kan cewa wannan daga Ubangijin talikai ne. To da sihiri da mu'jiza suna tarayya akan cewa kowannensu yana keta al'ada, sai dai shi sihiri ba shi da tabbas, ita kuma mu'jiza tabbatacciya ce, tabbatacciya ce daga Allah take. Kuma shi mai yin sihiri ya san ƙarya yake yi, shi ko mai mu'jiza ya san cewa da gaske yake, kuma Allah ne yake sanya shi yayi, kuma da umarnin Allah yake yi. Kamar yadda Allah ya ce ma Annabi Musa, wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Muka yi wahayi ga Annabi Musa, jefa sandanka, sai gashi tana haɗiye dukkan abin da suka yi na ƙarya. To shi ita mu'jiza haka take zuwa da umarnin Allah, kuma da takara annabi yake cewa idan kun tsauka ni ba annabin Allah ba ne, ku zo da kamar wannan. Yana yin challenge. To ita ko sihiri, shi ko sihiri ba haka yake ba. To yayin da suka ga abin da annabi ya zo da shi na aya, sai su ce wannan sihiri ne bayyananne. Kuma wannan ita ce sunnar kafirai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Hakanan babu wani manzo da ya zo ma waɗanda suke gabaninsu face wannan mai sihiri ne, ko kuma su ce mahaukaci ne. Haka Annabi Isa shi ma haka suke da mutanensu. Wa idh kafartu bani Isra'ila anka idh ji'tahum bil bayyinati faqala alladhina kafaru minhum hadha sihrun mubin. Sai Annabi Isa Allah ya tunatar da shi, ya hana bani Isra'il su sami iko a kansa yayin da ya zo musu da hujjoji mabayyana. Sai kafirai daga cikinsu suka ce wannan ba wani abu ba ne face sihiri bayyananne. To nan ma haka Allah ya hikaito mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Quraishi, suka ce wannan ba komai ba ne face sihiri bayyananne. Suka ƙara da menene sihiri bayyananne? Wato a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Yanzu idan muka mutu muka kasance turbaya muka zamanto ƙasusuwa, yanzu za a tashe mu? Awa aba'una al-awwalun, ko ma da iyayenmu na farko su ma duk za a tashe su? To Allah madaukakin sarki da suka faɗi wannan, wato shine ainihin ƙaryatawa, ba za mu ba mun bayan mun shiga cikin wannan hali a ce za a tayar da mu, iyayenmu ma za a tayar da su. Wato suna istibadi, suna gani wannan manisanci ne, kamar yadda mutanen Annabi Hud suka ce haihata haihata lima tu'adu, abin manisanci ne, manisanci ne ƙwarai ga abin da ake muku alkawarin zai zo muku. To sai Allah ya ce qul na'am, ce ne musu na'am, tabbas na'am za a tashe ku, wa antum dakhirun, alhali kuna wulakantattu. Fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ce guda ɗaya kawai, ita dai tsawa ce guda ɗaya, ita ce hurawa da za a yi akan ƙaho. Fa idahum yanzurun, sai ga su suna kallo, suna duban ya za a yi da su. Kaga wannan shine, domin nan ba a ce sai ga su rayayyu ba, sai ga su suna kallo, domin wannan lazumin rayuwa ne. Duk wanda yake yana kallo, ai sai mai rai shine zai yi kallo. Amma wanda yake matacce, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Fatarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, dangane da gumaka. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Inda zaka kira gumaka kan ku zo zuwa ga shari'a, ku zo mu tafi mu tsere daga wuta da ake, sai ga suna kallon ka, sun tsira maka ido, wa hum la yubsirun, alhali ba sa gani, saboda matattu ne, amwatun ghairu ahya. Amma yayin da aka sifanta mutum da kan, yayin da aka sifanta su da cewa fa idahum yanzurun, sai ga su suna duba, suna kallo ya za a yi da su, wato sai ga su rai ya dawo musu. Da hurawar ƙaho rai yake dawowa, da hurawa ta ƙaho, ba kamar hurawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi Adam ba. Annabi Adam da ya sa aka hura, da ya hura masa ruhinsa sai ya zamanto Adam, ko kuma yadda mala'ika Jibril ya hura a wato a matsagar rigar na Maryam, wuyan rigarta, ya hura a nan wajen, sai kawai ta ciki da annabi Isa. To shi rayuwar tashin alkiyama hurawar mala'ika Israfil ne. Wa nufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sannan a sake hurawa, ita ce ta biyun, annafhatu thaniya, kamar yadda muke bayani a tafsirin suratu Yasin cewa nafhatan ne. Hurawar ta biyu daga an yi, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga su a tsaye, sai ga su duk sun tsaya suna dubawa su gaya me za a yi da su. A kuma cikin tashin hankali za su tashi, za a tashi a ga wannan duniyar ba inda aka saba ganin ta ba. Wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, sai su ce ya wailana, ya halakar mu, hadha yawmuddin, wannan ce ranar sakamako. Kun ga nan Allah sai ya ce wa qalu, suka faɗa. Kaga abu ne wanda za a yi nan gaba, amma Allah sai ya kawo shi da sigar madi har an yi, saboda abu ne wanda yake a wajen Allah tamkar yanzu ne, tamkar har an yi tashin alkiyama ne, yana ba da labarin ga abu. Irin wanda ake suranta tashin alkiyama da abin da yake faruwa, za ka san cewa wannan ya fi ƙarfin a ce ya zamanto fiction, ya fi ƙarfin ya zamanto tatsuniya wanda za a suranta, wanda zai iya suranta irin wannan, da yadda sama za ta kasance, da yadda duniyar za ta kasance, da yadda duwatsu za su kasance, da yadda mutane za su kasance, da yadda teku za ta kasance, da yadda kaburbura za su kasance. Duk waɗannan abubuwa da details da tafasil da za a kawo ba abu ba ne wanda yake kawai kwakwalwar ɗan adam za ta tashi ta yi hayalinsa, ta yi imagination ɗinsa ta kawo. Ya fi ƙarfin haka. Shi yasa Sayyid Qutb a cikin littafin at-taswirul fanni, wato surawa, surantawa na tunani a cikin Alkur'ani, na yadda abubuwa suke a cikin Alkur'ani. To tashin alkiyama haka Allah madaukakin sarki yake kawo tafsilin. In aka tattara maka su, malaman masu tafsirul mawdu'i in suka sashi tattara maka yadda tartibin abubuwa yake daga ayoyin Alkur'ani, sai ka san wannan yafi ƙarfin a ce tsara maganar aka, bal ba da labari ne na hakikanin abin da zai faru, abin da yake jiran mu kenan. To Allah ta'ala ya ce suka ce ya halakar mu, wannan ce ranar sakamako, wato ranar sakamako da da suke inkarinsa. To hada yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai mala'iku su ce musu hada yawmul fasl, wannan ce ranar rabewar hukunci, alladhi kuntum bihi tukadhibun, wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi. Wato wannan fasl din, wannan rabewar hukuncin da kuke ƙaryatawa da shi, to wannan shine ainihin ilmul, shine ainihin ainul yaqin. Yayin da zaka shiga cikin abin, ba labari ake baka ba. To jarabawar shine an baka labarin a nan, labari ne yaqini, ka ƙi sauraron ayoyi, an gaya maka aya, wato an gaya maka hujja, ka ƙi karɓa, an yi maka wa'azi, ka ƙi sauraron wa'azi, an kawo maka mu'jiza, ka yi izgili da ita. Abinda duk kowannensu zai baka ilimin yaƙini. To yayin da ya zamanto wannan abin ya gagari mutum, ya riga ya gama faɗuwar jarabawa. Kuma wannan jarabawar ta Allah babu second chance, babu receipt, sai dai kawai ya jira haqqul yaqin, ya shiga cikin yaƙinin ya gan shi.
To shine zai ce wannan ita ce wannan rana. Wani tafsirin ya ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Su kafirai su ne suke faɗa wannan tsakaninsu, sai su kalli juna su ce wannan ce fa ranar rabewar hukuncin nan da aka kasance kuna ƙaryatawa. Wato sun san ƙaryatawa suka yi, sun san ƙaryatawa suka yi, to yanzu gashi sun zo sun ganta. Baka da tafarki da za ka kore wannan al'amari da hujja ta hankali ko kuma da hujja ta wahayi. Tashin alkiyama ba za ka iya, hankali ba zai iya kore tashin alkiyama ba, domin abu ne wanda yake yana daga cikin almumkinat, abu ne mai yiwuwa. Abinda hankali zai kore to ba zai iya kore tashin alkiyama ba, domin tashin alkiyama a wajen hankali abu ne wanda yake mai yiwuwa, abu ne wanda yake mai yiwuwa, zai yiwu. To abinda zai tabbatar maka da yiwuwarsa shine gaskiyar labari daga Allah jalla wa'ala da ya zo ya faɗe shi filla-filla daga waɗanda yake su ne suka yi yaƙi da ƙarya suka assasa gaskiya. Ba yanda za a yi waɗanda su ne suka yi yaƙi da ƙarya suka koya ma suka tarbiyyantar da al'umma akan yin gaskiya da rashin yin ƙarya, a ce kuma su ne za su jagorancin yin ƙarya ga wani, yin ƙarya ga Allah ba ga wani ba fa. Yin ƙarya ga Allah ta fi komai girma. A ce su ne da su da suka hana yin ƙarya kuma su ne za su ɗige da yin ƙarya ga Allah, ba zai yiwu ba. Duk wannan dalilai ne akan cewar hankali ba zai kora tashin alkiyama ba. Kuma labari ya zo daga Allah jalla wa'ala akan cewar wato tabbas tashin alkiyama gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. To yayin da suka tashi suka gansu a cikin wannan hali, to sai Allah ta'ala ya ce uhshurul ladina zalamu, ku tara waɗanda suka yi shirka, wa azwajahum, da sinfinsu da kamakamarsu, wa ma kanu ya'budun, da kuma wanda suka kasance suna bauta ma ba Allah ba. Wato sai a ce ku tattaro su. Azwaj anan ana nufin wato fassara uku ce ta zo daga malamai. Duk kuma Qur'ani yana nuni, yana tabbatar da wato samuwar waɗannan abubuwa. Azwaj suna nufin mataye, wato Allah ta'ala zai ce wa mala'iku ku tattara mushrikai da matansu, wato waɗanda suka bi su a shirka, don kar a ɗauka kan cewar su mata da suke mabiya su al'amarin ba zai hau kansu ba, har su ma za a tara. Fassara ta biyu, ashbahuhum, wato azwajuhum wanda suke kama da su a cikin shirkarsu, wato waɗanda suke shirkar tsumburbura a haɗa su tare da wanda suke kama da tsumburbura a cikin mutanen Indiyawa ne ko a cikin mutanen China ne ko ma a ina ne, ko a ina suke Allah ya san su. Waɗanda suke masu shakalinsu masu kama da su a cikin shirkarsu sai a haɗa su. Masu bautar aljanu a haɗa su, masu bautar saniya a haɗa su, masu bautar giwa a haɗa su, masu bautar bishiya, bishiyar kuka, bishiyar tsamiya, duk a haɗa su. Fassara ta biyu kenan. Fassara ta uku, azwaj su ne ƙarinansu na shaidanu wanda suka kasance suna ziga su akan su shirka. Kowane mutum yana da ƙarini. To ƙarinin na shaidan, qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Wanda zai zo ya ce ma Allah, Allah ba ni ne na sa shi ɗagawa ba, ya shi kansa ya kasance cikin bata. To shaidanin da yake tare da mushri, tare da shaidanin da yake tare da kowane mushriki, duk kowane shaidan da yake tare da kowane mushriki, tare za a gwama su ranar alkiyama, da su da abin da suke bauta ma ba Allah ba. Abin da suke bauta ma ba Allah ba ana nufin gumaka, ba waɗanda suke bauta ma ba Allah ba daga cikin masu hankali waɗanda su ba su yadda da bautar ba, kamar Annabi Isa da aka bauta masa ba tare da ya yarda da shi ba. Domin yayin da Allah ya saukar da cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, da ku da waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba kiraran wato wuta ne, ku masu gangarawa ne cikinta. Sai suka ce a to ai shikenan, har Isa ma Shi ma an bauta masa, ba komai, a haɗa mu tare ɗin duk mu tafi. Sai Allah ta'ala ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Wanda kalmar kyakkyawar kalma, mafi kyawun kalma ta riga zuwa gare su, su waɗannan ana nesanta su daga wuta. Wato banda irin su Annabi Isa da aka bauta musu ba su yadda da bautar ba, da duk wanda aka bauta masa bai yadda da bautar ba, kamar salihan bayi da ake zuwa ana yin yanka a kabarinsu, ake niƙar gari a je ana yin addu'a ta neman madadi da neman haihuwa da neman aure a kaburburansu, a je ana roƙonsu ba Allah ba. Ba su yadda da wannan ba, ko ba in dai ba su yadda da wannan ba, ba su ɗora kuma ɗan baya akan wannan ba, to su waɗannan ula'ika an hamu ba abu. Saboda haka waɗanda ake bauta ma ɗin da Allah zai haɗa su tare ga baki ɗaya ya tara su, in aka tara su a banda wato abubuwan da ake bauta ma, ana nufin abubuwan da ake bauta ma ɗin da ake nufi su ne waɗanda suke marasa ababa, waɗanda suke ba na hankali ba, kamar gumaka da sauran kiraruwa da duwatsu da ake bauta ma ba Allah ba. To Allah ya ce a tattara su, fahduhum ila siratul jahim, sai ku sanya su ya zuwa ga hanyar da take kaiwa zuwa wutar jahannama. Wato ku ɗora su, ku shiryar da su, ku kai su, ku saita su akan hanyar wutar jahannama, wato domin su bita, babu yadda za a yi kuma su kauce. Saboda 'yan gadin wanda ake cewa ku yi wannan umarnin ga mala'iku ne, ga mala'iku ne. Baka taɓa ganin mala'ika ba, ran da duk za ka ga mala'ika azzalimi babu sauran bishara a gare shi. Mala'ika ba wasa ba ne. To su ne suke da wannan. Shi yasa lokacin da aka yi masu izgili suke izgili da mala'iku masu gadon wuta, da Allah ya ce alaiha tis'ata ashar, akwai wato guda 19 a kanta. Shine mushrikan Quraysh suke cewa yanzu ku Quraysh ba za a samu zarata ba, ba za a samu zarata guda 18 ba, ni ne illa mala'iku. Mala'ika kuwa wane aljan, wane aljan? Iblis ɗin kansa ɗan lis tsinan nan shi kansa tsoronsu yake ji. To Allah ta'ala ya ce waqifuhum, ku tsare su. Wato sai Allah ya ce, sai a ce ku tsare su, wato a daidai filin hisabi ko kuma a daidai inda za su ƙetare sirat. Waɗansu suna cewa daidai inda za a ƙetare sirati a nan ake ganin natijar aiki, ko kuma a cikin almawqif ɗin tun lokacin da za a yi hisabi ɗin Allah zai ce a tsare su a nan. Innahum mas'ulun, su waɗanda za a yi matambaya ne. Da can an ce a yi musu tambaya sun ƙi su ba da amsar daidai, to a nan za a yi musu tambaya da sai sun ba da amsa. Innahum mas'ulun, su ababen tambaya ne akan dukkanin maganganunsu da ayyukansu da itikadinsu. Malakum la tanasarun, sai a ce me yasa ba za ku taimaka ma juna ba? Me ke gare ku ba za ku taimaka ma juna ba? Ba ko ne kuke cewa ba a duniya wa nahnu jami'un muntasir, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko ku suna cewa mu dukkanin mu taro ne da za mu taimaki juna. Haka Abu Jahal ya faɗa lokacin yaƙin Uhud, a lokacin yaƙin Badar, yace nahnu jami'un muntasir, mu taro ne da muke taimaka ma juna. To Allah zai ce musu ranar alkiyama, Allah zai sa mala'iku su ce musu malakum la tanasaru, to yaya ba za ku taimaka ma juna ba? Ku taimaka ma junan yanzu. Ina mutuwar yawa kaka, gashi mutuwar yawar ta zama kakar. Bal humul yawma mustaslimun. Allah ya ce wannan haka za a gaya musu, ana kwaɓin su, ana gwale su, ana kaskantar da su a cikin wannan hali suke. Ka suranta yanda za ka gani, ga tsoron mawqif, ga tsananin mawqif, ga razani na ganin abin da baka taɓa gani ba, ga cewar baka da kataɓus, abin da za ka tuna an gaya maka, an karanta maka, an gaya maka a cikin Alkur'ani. Alkur'anin nan ya zo an karanta shi, ka ji an faɗa, amma kai watsi da shi, kai izgili da shi, ka rinka ma yi ma masu karatun ba'a. Kun san dama dukkan masu kafirci takamar su fa yin izgili, ba wai hujja suke kawowa ta hankali ba. Waɗanda suke inkarin samuwar Allah ba wai hujja suke kawo maka ba ko shubuha akan rashin samuwar Allah. A'a, Su masu tsaurin ido ne da rashin kunya, za su iya zagin Allah, za su iya zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su iya zagin addini, za su iya ma Allah ba'a, za su iya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'a. Gayar abin da suke da shi na kafirci shine istihza. Wannan izgilin da ba'ar da wasa da hankali da suke da nuna kan cewa su suna da ƙarfin rai, sun isa akan kafirci. To a cikin wannan halin Allah Maɗaukakin sarki zai tsare su, za a gaya musu irin wannan maganar lokacin da suke raina kansu. Yayin da aka ce ba za ku taimaki juna ba, Allah ya ce bal humul yawma mustaslimun, bari su a yau masu tsananin miƙa wuya ne. Da ana ce musu su miƙa wuya, suna cewa ba za su yi ba, amma su a wannan rana da suke cikinta mustaslimun. Al-istislam ya fi ƙarfin al-islam wajen shidda, wato masu isa matuƙa ne wajen miƙa wuya. Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana mana irin halin da za su kasance bayan tukuna sun wulaƙanta, sun nuna miƙa wuya, sun ce mun ji mun bi, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan, mun ji mun gani, kamar yadda mu aikata aiki na gari, yau mun zamanto masu yaƙini. Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, sai sashen su suka fuskanci sashi suna tambayar juna, wato suna zargin juna. At-tasa'ul a nan shine at-takhasum. Qalu innakum kuntum ta'tunana anil yamin, sai suka ce ai ku ne kuke zuwa mana ta dama da mu. Wato mabiya sai su ce ma waɗanda suka bi su shugabanni, ku ne kuke zo mana ta fuskar iko, kuna da iko a kanmu, ta wannan fuskar kuka zo mana kuka tilasta mana har muka bi ku. To da suka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Ali Fir'aun, yayin da suka kasance a cikin wuta, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab wa idh yatahajjuna fi an-nar fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'a fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Haka za su ce musu, da kuma fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Yaya ta suratu Saba'i take? Na'am. Ta wa yaquluna mata hadha walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Raunana za su ce ma masu girman kai, da ba don ku ba wallahi da mun zamanto mu'mini. Qalu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Mu ne muka hana ku bin shari'a bayan ta zo muku, dama can ku masu laifi ne, dama ku can shegu ne. Haka za su ce musu. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Sai su ce wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Suka ce ai makirci ne na dare da rana da kuke yayin da kuke umartar mu wato mu yi shirka da Allah mu sanya masa kinnai. Wato ku ne kuka rinka yin makirci kuna cewa ku yi kaza ku yi kaza. To shine jihar ƙarfi din. Nan Allah ta'ala ya ce innakum, za su ce innakum ta'tunana, innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Ku kun kasance kuna zuwa mana ta jihar ƙarfi, jihar dama. Dama ita ce jihar ƙarfi. Waɗansu sun fassara al-yamin ɗin da cewa jihar alheri. Ku ne kuke zuwa wato ku zo mana ta jihar alheri, abinda zai zo mana na alheri sai ku daƙile, ku hana mu mu kai gare shi, ku hana mu mu tunani mu ga gaskiyar, ku yi mana rufa ido, ku ce mana kaza ne, ku ce mana mahaukaci ne, ku ce mana ɗan dabo ne, ku ce mana kaza, duk don ku hana mu karɓan wannan alkhairi. To yaya waɗanda aka bi su kuma me za su ce? Qalu bal lam takunu mu'minin. Suka ce a'a, mu ba mu ne muka hana ku ba, bar ku dai ba ku kasance mu'minai ba. Ai wato da a ce mu ne Da a ce haka ne, mu ne muke da ƙarfi, da ku muminai ne muka sa ku kuka bar imani kuka dawo kuka zamanto kafirai, to da sai ku ce mu ne muka yi wannan. Amma dama can ku kafirai ne, dama can ku kafirai ne. Shi yasa ai Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Ghafir, qala alladhina istakbaru inna kullun fiha, ai duk muna cikin ta. Wato dama kamar yadda wato su ba suke kafirai, dama suka ce ma mabiya din ku ba kun kasance kafirai. Wa ma kana lana alaikum min sultani, suka ci gaba suka ce ba mu da wani iko, ba mu da wani ƙarfi fa akan ku. Bal kuntum qauman taghin, bari ku kun kasance mutane ne masu ɗagawa, masu ƙetare haddi. Shi yasa saboda ƙetarewar haddinku har kuka saurari irinmu irinmu, haka za su ce musu. Fa haqqa alaina alqawlu inna ladha'iqun. Dan haka wato zancen Allah ya wajaba akan mu, mu masu ɗanɗana azaba ne. Suka yi itirafi.
بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Na'am. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Asibiti ana buƙatar addu'a.
To.
Ciwo. Manura. Jiya an zuwa an fasa ma mota, an jefa
Subhanallah.
Eh, a
Amma malam ya
Ai na gaya musu, sai da na gaya musu su rinka yin sintiri a wannan titi. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan waɗanda suke mana wasici addu'a, Allah ka biya musu buƙatu. Akwai makwabcin wannan masallaci wanda koyaushe tare muke da shi a wannan masallaci a sallolin farilla, yau Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Malam Yusuf, Allah ya ji kansa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya sada shi da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwa Khalifa, shi ma mai zuwa wannan majalisi, mahaifiyarsa ba lafiya, Allah ka bata lafiya. Akwai mai neman, akwai wanda shi ma yake neman addu'a, Alhaji Habu yana neman addu'a, ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Malam Abdulwahab kuma Allah ka ƙara masa lafiya. Dan uwa Senator Muhammad Bello, Allah ka ba shi lafiya. Akwai matafiya waɗanda suka yi azamar tafiya, Allah ka kasance tare da su, Allah ka yi musu tafiyar su, Allah ka ba su dacewa da dukkan alkhairai, ka ije musu dukkan abinki. Akwai 'yan makaranta da suke neman addu'a, Allah ka ba su nasara. Akwai waɗanda 'yan uwa waɗanda suke cikin tsanani, muna roƙonka Allah ka sanya musu mafita. Akwai waɗanda harkokinsu suka tsaya suka daƙile, muna roƙonka Allah ka farfaɗo musu da harkokinsu, Allah ka jibinci lamarinsu, ka sanya musu mafita daga kuncin da suke ciki.
Ka kawo musu yayewa da sauƙi daga gare ka. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah, ka kyautata tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, abinda ƴan uwanmu na Falasɗin suke ciki na tsanani, Allah ka yaye musu. Allah, ka ba su nasara akan maƙiyansu. Allah, ka dakusar da ƙarfin daular Yahudawa. Allah, ka karya wannan daula. Allah, muna roƙonka, Allah ka saukar da azabarka a gare su. Allah, wannan zalunci da suke yi, muna roƙonka Allah kai intiƙami ga waɗanda aka zalunta. Allah, kai ne mai iko akan komai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.